Fir'auna sai ya ce gani, za ka iya? Ce zan iya. Aka tafi da shi aka nuna masa shi. Fir'auna ya hau doki ya bi wannan dokin, dokin mafaɗaci ne ya tsaya za su rigima da Fir'auna. Fir'auna ya riko dokin nan, an ce kafarsa ma ya riƙe kam, ijanyo dokin, ka duba ƙarfi irin na doki, ijanyo ya kafi sai a ba ma riƙe ya ce kai amma yaro kana da ƙarfi, da za ka yadda sai ka rinƙa min gadi a gida. Na ce a zan yadda mana, ashe bala'i ya ɗauka ya kai gidan nasa. To kai ka ɗau Fir'auna kai shi ma gadi a gidanka, mutumin da yake neman kuɗi ido rufa ya rasa. Ƙarshen mu'amala Fir'auna ya zo gadi, ba a Malik ya ce to nan gidana ne, nan matana ne, nan gun 'ya'ya ne, nan kuma gun kayan da za ka yi gadi ne, nan kuma akwai dukiyata a ciki a kula da ita. Ce yawwa nan ne dukiya, ce to za a kula da ita. Ka nuna ɓarawo gun taskarka. Wato shi sa ka ga Allah yake siffata irin musifa da bala'in da Fir'auna ya mutane. Sai fa da ya kashe mutum 150,000 Fir'auna. Shi sa ga Allah ina ta siffata shi tun da kaga Allah ya faɗe tun daga Bakara izu 60 ba izin da ka isa karanta ba Fir'auna ciki ba shi. Ko ba dan Allah yana tsoronsa ba, a'a dan kai musulmi a ja kunnanka ai ma gargaɗi. Yau ina Fir'auna ba shi, sai labarinsa. Ƙarshen mu'amala Fir'auna ta kai wannan ba amalike ana nan yana ba shi albashi, ana nan kawai rannan sai tunaninsa ibai tun da ya ce can ne gun kuɗin, shi kuma ga ɗakinsa can, sai ya shiga ɗakin wannan ba amalike sai ce duk ka tara mun matanka da 'ya'yanka, zan gaya muku wata magana wacce mu a cikin Misira kunji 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 yadda muke. Itara su gaba ɗaya. Fir'auna da ishiga sai ce to abin da za mu yi da ku yau da tsakiyar dare zan zo duk zan muku wannan bayanin. Tsakiyar dare tana Fir'auna iloko da duk sun yi bacci, sai matarsa kawai. Da farko sai sa matar tasa ishaƙe ta ta yi ta yi ta ƙwace, sai da ya kashe ta. Sai ya ɗauko wuta da yaye-yaye sai ya bunka ɗaki, ya ɗau sanda da ka fito. Wallah duk ya halakar da su gaba ɗaya, kashe su, an ce su 41 ne, duk ƙona su gaba ɗaya. Kuma da ya ƙona su jikin mayafinsa sai ya sa shi a wuta haka. An to ana cewa wuta ta kama gidan ba amalike, sai ga Fir'auna shi kuma yana cewa ku fara kashe mun, suna ciki a kashe tasu. Shi fa ya sa kansa wutas. Ana ka zo i cire wannan abin i jefar. Aka ce mai gadin ma ƙir ya mutu, ice na kusan mutuwa, ku je ku ceto su. To ka ji bayan da Fir'auna ya yi. Ƙarshen mu'amala gari ya waye, Fir'auna me yayi? Sai ya tattara kuɗin wannan ba amalike ya ɗebe. Kuma me amfanin kuɗin? Caca aka cinye, ga can ya kashe mutum 40, ga dukiyar ya karɓe, kuma sannan aka zo aka cinye dukiyar a lokaci ƙanƙane. Fir'auna bai haƙura ba a nan, sai zuciyarsa ta bashi. Akwai Rayyanu ibn Sunjaf, shi ne asalin sarkin Misiran, shi kuma yana can a tare da shi akwai yaransa su Hamana, su ne 'yan hannun dama. Shi wancan sarkin, kasan Hamana ba yaron Fir'auna ba ne, a daga baya ne ike zama yaron Fir'auna. Saboda haka sai zuciya ta ta'allaka ije makabarta ya tsare shi Fir'auna. Ije makabarta kawai sai ya zauna a nan, i cire ciyawa, i shashshare gu, i shashshare, i ƙona kamar mutumin kirki. Da an ka kabari sai ya ce to kai sarki Rayyanu ibn Sunjab shi ya sa ni wannan aikin, duk wanda ya zo daga sai ya biya za a binne, in ba haka ba to gawa ba za a binne ta anan ba, ko ba za ta koma gida lafiya ba. Zai kama ta iyaga likafaninta, ya rinka tara kuɗi, ya rinka tara kuɗi. Ran nan sai 'yar sarki Rayyanu ta rasu. Aka to da Sahamana makabartar, sai aka zo aka tadda Fir'auna da wasu mutane a zaune. Sai ce kai ku kawo kuɗin makabarta. Hamana ya ce kai waye kai ka kuma? Sai ce ni ne yaron Rayyanu ibn Sinjab, su kuma su ne 'yan fada. Suka ce a Rayyanu ne yasa aka ce ƙwarai. Hamana ya ce kai Rayyanu fa? Kace eh. Sarkin Misra fa? Ce ƙwarai kuwa. Ce to ƙarya kake, ba shi yasa ka ba, mu nan waziransa ne, bayi da sama da mu ma. Ƙarshen mu'amala. To dai rigima ta kai rigima, Fir'auna ya ce sai an biya. Aka je aka gaya Rayyanu, Rayyanu yau haya da yau hawa sai zo isa aka kewaye gun, sai aka kama Fir'auna, aka ɗaura hannunsa dama da hagu, ya ɗauri gam. Fir'auna da ya ɗauri sai Hamana ya saka lamar igiya ta zo ƙugunsa, aka taho da Fir'auna har zuwa fada. Sai sarki ce kai waye sa ka?
Sai ce ni na sa kaina. Hamana ce, a ka ce fa sarki ne ya sa ka? Ce ai faɗa ne kawai. Sai sarki ce to me kuka ga za a yi? Hamana ce kashe shi za a yi kawai, wannan mutumin a kashe shi ya fi sauƙi. Sai ce to sarki a taimaka min in fanshi kaina mana. Sai aka ce kana da kuɗi? Yace eh. Za ka ba da dirhami 10,000? Yace zan bayar. Aka ce kawo to ka fanshi kanka. Sai ya ce a koma makabarta akwai kuɗinsa da ya ajiye a nan. Ya rinka tono kuɗi sai da ya tuno kuɗin nan daidai dirhami 10,000 ibiya ya fanshi kansa. Me yasa kake wannan ake? Ce talauci sarki, a taimaka a ban sana'a ko ya take zan yi, ko ta shara ce. To dama fada 12 ce ta Misira. Sai aka ɗauki fada ta farko ta can ƙarshe sai aka ajiye Fir'auna a nan. In an to shi mai gadi ne, ya zama yana gadi yana kallon duk fadojin nan, kowace fataliya fataliya ta sojojin Rayyani ya santa. To idan Asabar ta yi sai a ɗauko waccan rundunar sai a kata gaban sarki. Ana so a haɗa askaran da ba sama da su, sai a ce za su kariya da takobi. In sun gama sai a ce su dambe, in sun gama a ce ai kokowa. Wannan ici sai a cire shi daga nan, jarumi ne, sai a daje fada ta biyu. Haka ake yi. Fir'auna duk sadda aka zo duk wannan ice fa a wannan rundunar ba ta kai masa. Sai da Fir'auna icinye fada 11 izo fada sarkin ta 12 inda Hamana yake a nan. Aka zo za a yi gwaji, Hamana ba sama da shi, duk wannan Hamana idan inda ya dake ka tashi daga aiki. To sai aka zo Hamana ikarya wannan ikarya, sai ta zo kan Fir'auna da shi. Sarki ce to kai sai ku yi da wannan bakon, tun daga can kuke tsallamo da shi, yau gashi ya zo nan. To shine ba aka yi fito na fito tsakanin Hamana da Fir'auna. Hamana ika duka, Fir'auna ya riƙe shi da i ɗaga shi in wujijjiga sarkin sakin kakka buga shi da ƙasa, kakka ka da shi. Kuma shi ina ruwansa, idoka Hamana da ƙasa sai karya shi a ƙafa. Da ya karya sarki ce to an ce kakka ka ce ya mai mulki shi ma ka yi kowa, kuma ni so nake in zama zakara a gabanka, inda duk wanda ya taɓa ka ni zan kashe shi. Sai aka ce to kai Hamana kai ne jagoran runduna, wannan mataimakinka ne Fir'auna. Sai zama Fir'auna a duk Masar kaf a askarawa daga Hamana sai Fir'auna. To sai tunaninsa ya bashi ya za a iya kashe sarkin ya zama sarkin Misira ma gaba ɗaya. To ai kaya yi ɗauko ya ajiye a fadarsa bai shina ba. To akwai lokaci ko kwana za mu yi? To ba za a yi tambaya ba. To akwai tambayoyi ne. Gobe sai a ɗora ko? Yawwa. Gobe sai a ɗora. Ai ba akwai, ai za a yi Allah kai mu. Gobe sai a ɗora, ku riƙe nan wajen. Yawwa.
To alhamdulillah, na shi ka ƙarshen karatun wannan tafsirin mai albarka. Mai tambaya ya ce, Assalam, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Amin.
Ya ce malam da Allah so nake a taimaka min, shaidanu ne suka takura min, amma ana ta addu'a, amma duk abin da ya tinkaro ni sai sun lalata shi. Shine nake so Allah ƙara lafiya a taimaka min da abin da zai zama min dafa'i na tsakanina da su.
Na'am. Gaskiya ne. To na farko dai su shayaɗin kala-kala ne. Akwai shaidanu wanda suke irin wannan ɗin, gaskiya ne. To amma abin da zai yi, an gane ko, zan ba shi wani abu wanda zai rinka amfani da shi. Akwai wurdi, akwai hayaki da ake wa shaidanu, ba sa son hayaki, shi sa mafi yawanci ko iska ce aka fi ɗauko hayaki a yi. Ya samo farin gamo, ije kasuwa ko nan adaka in akwai masu yan mai ganye, sai ce a bani farin gamo. Zai gan shi faɗi ne da shi, kore ne, kuma itansa ɗan dogwaye ne haka, kore ne shar. Ya ce da Allah farin gamo nake so, za su ce magashi. In suka baya farin gamo, sai ya je kasuwa kantin da ake sayar da maganinnika na turare, sai ce a bashi turabul jinni. Turabul jinni ina jin 500 ne, da shuhurul jinni shi ma 500 ne. Sai ya samo da magi da wannan farin gamo da turabul jinni da shuhurul jinni da damagi, da sai ya dake su, ya dake su, ya ɗaura su guda. Idan ya ɗaure su guda, idan magariba ta yi bayan an sha ruwa, sai ya ɗauko wannan hayaƙi, sai ya karanta wannan ayar da zan gaya masa.
Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minina. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minina. Ayar Qur'ani ce. Saboda haka zai ɗauko wannan hayakin sai ɗan zuba, sai ya rufe jikinsa, sai ya ce bismillah ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minina. Sai ya karanta kafa 41. In ya ga hayakin zai ɗan ƙare, sai ya ɗan ƙara zubawa. Haka zai kwana 7. To in Allah da in dai wannan aikin da na bashi, in Allah da to ya rabu da su, ba su ba shi. Kai ko kuɗi ne da ka samu ka rasa ya ake, kai ba wani abu ka siya ba, amma ka ajiye ba kuɗin, ko kuma suna lalacewa. Da kuɗi sun zo hannunka da sun lalace, ko kuma da ka samu sai samun ya tsaya can, sai wannan na hannunka ya ƙare kat sannan ka samu wani. To kai ma kai wannan aiki duk ana yin sa. Ka san a kowane yake ake jarraba sadaka, yana samun kuɗi da ya samu 10,000 ko 5 sai duk wata hanya ta toshe, ya rasa dalili. Wannan tun baya son kashewa har sai sun ƙare, suna ƙarewa kuma sai a ɗan ɓantaro ma wasu haka. To wannan aikin zai yi, an gane ai. Allah ya sa a dace. Na'am.
Alhamdulillah, mai tambaya ta biyu yake cewa malam da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya maimaita Madina, Allah ya ji kan Shehu Yahaya, kuma Allah ya ji kan sai ya ɗaya. Allah ya ƙara lafiya. Ya ce tambaya ta malam shine, ya ce bayan na yi sahur na koma bacci, farka bayan na farka sai na ga jikina ya ɓaci, shin malam yaya azumi na yake?
Eh, azuminsa yana nan. Abin da zai kawai wankan janaba zai, in na fahimci mafarkin nasa ko yauwa, ko da da rana kwanta sai ka mafarki kana jima'i ma da wata, har ma ka ji daɗi a jima'i, kana sai ka ga duk ka ɓata jikinka. To abin da za ka yi sai ka yi wankan janaba, kuma azumin ka ba abin da ya same shi, don a mafarki ne, an gane ai. Yauwa, na'am. Shikenan ko? Masha Allah. Ayi addu'a.